Kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattijai ya sanar da ranar 31 ga watan Janairu a matsayin ranar da majalisar za ta gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025 na Naira tiriliyan 49.7. Kwamitin ya bayyana cewa zai dakatar da zaman makonni 2 bayan dawowarsa a ranar 14 ga watan Janairun wannan shekara domin baiwa dukkan hukumomin gwamnati damar kare kiyasin nasu a gaban Majalisar Dokokin Ƙasar. Ya kuma sanya ranar Alhamis domin buɗe ranar duba kasafin kuɗin, wanda zai samu bayanai daga masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin fararen hula. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattawa, Sanata Adeola Olamilekan, ya bayyana haka ne a wata ganawa da shugabannin kwamitoci na dindindin a majalisar domin tattauna hanyoyin tantance kasafin kuɗin. Ya ƙara da cewa ranar 31 ga watan Janairun wannan shekara ita ce aka ƙayyade a matsayin ranar da za a gabatar da rahoton kasafin kuɗin na shekara ta 2025 a gaban Majalisar Dattawa da kuma ta Wakilai. Da yake amincewa da ɗan gajeren wa'adin, Olamilekan ya ba da tabbacin cewa Majalisar Dattawa za ta yi aiki tuƙuru don cika wa'adin ranar 31 ga watan Janairu tare da ƙoƙarin ganin kasafin ya cika muradun al'ummar Najeriya. Sanata Olamilekan ya bayyana cewa kwamitin ya raba kwafin kasafin kuɗin ga dukkan shugabanni waɗanda ake sa ran za su kare kiyasin nasu.
And January 6th, work has begun in earnest, and we have started. And my colleagues and I, we have agreed on the modus operandi and the workability for us to achieve the set target and goals as far as passing the budget into law by the end of January, how practicable and how workable it can be.
Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa ya jaddada cewa majalisar ta ƙudiri aniyar magance duk wata damuwa da za ta taso a cikin takardar kasafin kuɗi domin tabbatar da biyan buƙatun 'yan Najeriya baki ɗaya. Daga Abuja, Muhammad Sani Yusuf Nasarawa.